Bari mu fara da ƙasar Mali da gobara ta laƙume ainihin sansanin mutane da suka rasa matsugunansu a birnin Bamako, inda mutane sama da 1,000 da suka arce wa tashin hankalin tsakiyar Mali ke zaune. A ƙasar Afirka kuma, wata kotun ƙasar ta yanke wa tsohon firaministan ƙasar da ke gudun hijira a ƙasar Faransa hukuncin zaman gidan yari na shekaru 20 bisa laifin satar kuɗi da kuma fita da su ta barauniyar hanya. Ƙasar Senegal ta fara rabon kayan abinci domin taimakawa miliyoyin mutane da galibi masu ƙaramin ƙarfi ne da coronavirus ta addabe su. Wasu jiragen dakon kaya guda biyu na ƙasar Qatar sun kai kayan magunguna zuwa Rwanda da Algeria a cikin ƙasashe da dama da za su samu wannan taimakon domin yaƙi da annobar coronavirus. Da ƙarshe sai Afirka ta Kudu, inda askarawan yaƙi da masu barauniyar farauta a gandun dajin Greater Kruger ke ci gaba da tsaron namun daji duk da dokar hana zirga-zirga mai tsauri ta daƙile coronavirus.